In za ka yi addini ka yi, in ba za ka yi ba ka bari, amma kar ka ɗauka wai za ka yaudari kanka wai ka ce a mu musulunci ma ya ƙasashen musulmi su ne ake yaƙi su. Haka Allah ya ce dole sai an yi. Inda za a zauna lafiya a ƙasashen musulmi, da manzon Allah sallallahu ya zauna lafiya, don ya fi kowa cancanta da ya zauna lafiya, ya huta, ya baccinsa, don Allah ya fi son sa. Amma akwai wanda aka bashi wahala na rashin zaman lafiya a duniya irinsa? An kawo masa hari za a kashe shi, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, har Allah da kansa ya ce lalle an yi niyan za a kashe ka. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. Sannan an kawo harin a gabansa, an kuskure ba a same shi ba, an kashe na kusa da shi, an kashe na kusa da na kusa da shi, an kashe masa, an kashe masa, an kashe masa, an raba shi da dukiyarsa, an raba shi da komi na gatarsa, ba abin da aka bar shi da shi sai Allah nan kadai. Shi kuma ya ci gaba ya tsaya ya ce Allah kar ka sa jarabawa ta zuwa addini, in dai akan duniya ne mun ɗauka. In ba za ka yaudari kanka ba, to kar ka taɓa tsammanin musulmi ya zo duniya ya ji daɗi, ba zai yiwu ba. Jama'a, mu ma cire wannan tunanin kwata-kwata. Kuskure ne mu riƙa tunanin to me yasa ƙasashen su gashi Allah suna ta addu'a. Eh, ai addu'ar still za a ci gaba da yi, kuma Allah ba zai fasa ba, amma dole a yi addu'ar. Saboda addu'ar ce ta sa kuka gama an muku irin wannan aka tsaya a haka. Inda ba addu'ar da an muku irin na waɗancan da irin naku da irin na waɗancan, ai ka san naku wasa ne. A zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai fa, yana da rai fa, har aka samu sahabbai suka riƙa cewa mata nasrullah, wai yaushe ne Allah ya ce zai yaushe ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walakinnakum tasta'jilun, kuna ta gaggawa ne, zai zo amma sai an ci gaba, sai an ci jaraba wannan kafin daga baya Allah ya kawo result. Jama'a muna fahimta? Yanzu in ka kasa shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 63 da shekarun da ya ji daɗi da shekarun da ya wahala, wanne ne ya fi yawa? Wanda ya ji daɗi ya fi wahala. Shine shekara 40 ɗin farko, lokacin ba addini. Duk wahalarsa yaushe ya fara? Daga ran da ya zo ya ce ana rasulullah, daga ranar aka fara zaginsa. An daina zaginsa har ya bar duniya, har yau an daina zaginsa. Inda bai zo ya ce zai yi addini ba, akwai wanda zai zage shi? Da yanzu ana ta rubuce-rubuce a kansa ana yabonsa, ba wanda zai zage shi. A cikin shekararsa 63, shekara 23 nan, tun daga ran da ya shiga ya fara shan wahala, tun daga hannun mala'ika Jibrilu har zuwa hannun mala'ika na mutuwa ranar da zai bar duniya, yana sa ruwa yana shafawa ƙirjinsa yana ce kai mutuwa akwai zafi. Bai kwanta ya huta ya daina wahala ba sai da aka zare ran tukunna, ya zama ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wa shuhada'i was daga nan ne ya huta. Da aka kwantar da shi a cikin kabarin nan aka rufe, to nan ya koma wurin Ubangiji. Daga nan kuma har ila ma la nihaya, shi kuma jin daɗi ne. Yanzu don Allah, Allah ya naɗa shi ya zama ya fi kowa a duniya, ya zo ya wahala a cikin shekaru 23, kai ka zo kana binsa kuma kai ka ji daɗi? Ai ba zai yiwu ba. Jama'a kowa ya shirya, jarabawa dole ne kawai. Allah ya ce inna izamal jaza'i ma'a izamil bala, yawan ladanka yawan wahalarka. Wa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum, shi fa Allah in yana son mutane ya fi musu jarabawa. Duk ba annabi ya faɗa. Mu kuma muna so kar Allah ya mana jarabawa kuma yana son mu, ba zai yiwu ba, sai dai ko ya ƙika ko kuma ya so ka yi maka jarabawa. Ya ce faman radiya falahu rida, duk wanda ya yarda yardarsa ta masa amfani. Wa man sakita falahu sakhat, duk wanda ya fushi ya je ya kare da fushinsa, ba zai sa Allah ya fasa ba. Ka'ida ce ta wannan rayuwar, Allah ba zai taba canza ta ba.